Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tani Rabi'at Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan mai gabatarwa ya gama gabatar mata da kowa, daga nan aka gaisa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ma'aikatan hotel ɗin suka fara shigowa da kayan abinci, inda kowa ya dinga tashi yana zubo abin da yake jin zai iya ci. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara, wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Libaba ta Auta Inga suka aiko mana littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Ita kuwa Haulat ta kasa sakewa ganin irin yadda Nabil ɗin ke wani nannarkewa yana wani nuna soyayyarta da maitarta a gaban jama'a, yasa duk wata irin matsananciyar kunya ta lulluɓe ta. Hatta abincin kasa tashi ta ta bi shi su zubo tare, sai dai shine ya je ya ɗebo ya dawo, kuma ya addabe ta wai da tsiya shine zai bata da kanshi. Da ta so ta ki, a dole ta haƙura, ta dinga haƙura yana bata saboda tana gudun ta bashi kunya a gaban abokanan shi. Bayan sun gama dinner ɗin ne aka buƙaci a shiga filin rawa don nuna farin cikin kowa. A wannan karan Haulat goce mashi tai, duk da tana kallon mafi yawancin mata da mazansu sun shiga sun ɗan taka. Amma ita ko da wasa tana jin ba za ta iya ba, duk da tana gudun ta bayar da shi a cikin friends ɗin nashi. Sai dai ta san idan ta sake ta tashi sai ta bayar da shi fiye da ƙin tashin ma. Tunda ta san dai ba za ta iya yin irin rawar Turawan da ta ga mata da maza suna yi ba. Da ma dai a ce kiɗan kalangu ne, wataƙila da ta kwatanta ta gani. Tana cikin tunanin ne Nabil ya duko da kansa daidai fuskar ta ya ce, "Ki haƙuri, ki zo mu je, kada ki bayar da kanki a cikin mutane." Haulat ta ɓata fuska kafin ta ce, "Ni fa wallahi ya Nabil ban iya wannan rawar. Ba kuma tsakani da Allah kunya nake ji." Nabil ya yi dariya tare da faɗin, "Daurewa zaki mu je, sai ki dinga kallon irin yadda nake yi kina yi." Haulat ta girgiza kai tare da faɗin, "Allah ba zan iya ba." Kafin ya bata wata amsa ya ji an kamo hannun shi daga baya. "Taso mi rawa, na ga kamar amaryar taka kunya take ji." Cikin harshen Turanci ta maganar, kasancewarta ba Bahaushiya ba. Haulat ta bita da kallo, Nabil kuwa murmushi ya miƙe tare da zame hannayensa daga inda Haulat take, ya bi ta suka nufi cikin filin. Idan Haulat a kansu ta ga yadda ya riƙe mata hannaye suka ci gaba da rawa irin yadda sauran abokanan nasu suka yi. Mamaki ya kama Haulat, yau karan farko da ta fara Allah wadai da wayewa irin wannan. Shin idan ita ba musulma bace ba shi fa? Haulat ta ɗauke kanta tana kallon wani gefen can daban, inda zuciyarta ke tunano mata kyawawan halaye irin na Mahmud. Tunda ta je gidansa bai taɓa gigin taɓa ta ba, amma Nabil kullum sai sun yi faɗa saboda hakan. To ko dan shi Mahmud ɗin ba son ta yake ba, ba ta da wanda zai bata amsa. Sai dai ba za ta manta da ranar da ta ga ta raka Farida asibiti a Lagos tare da Mahmud ɗin, inda suka iske wata baturiya a matsayin likitan. Lokacin da suka isa inda take, ta miƙa Mahmud hannu, sai suka ga ya noƙe tare da faɗin, "Ni musulmi ne." Baturiyar ta murmushi tare da faɗin, "Ka yi haƙuri," sannan ta miƙa Farida da ita da Haulat ɗin hannu suka gaisa. Ko a lokacin sai da Haulat ɗin ta ji Mahmud ɗin ya burge ta, domin ya nuna martaba addinin shi a wurin wadda bata san darajar shi ba. Tana cikin tunanin ne ta ji an dafa ta, ta ɗan tsorata, ta ɗago a tsorace don ta yi zaton ita ma wani ne zai kama ta sirawa, sai ta ga ashe Nabil ne tsaye yana mata murmushi. Bata san yadda aka yi ba ta tsinci kanta da watsa mashi harara. Nabil ya yi saurin dukowa ya ce, "Ki yi haƙuri, na san zaki damu, amma babu yadda na iya, kin san su a wurinsu ba komi ba ne." Haulat ta ƙura mashi ido kafin ta ce, "Ku kuma naku addinin fa, ko kana so ka ce mana da ka saɓa wata gara ka saɓa wa Allah? Yanzu kana zaton idan nata addinin ne ya haramta hakan za ta yi? Dama abin da kuke yi a wurin aikin naku kenan, ku watsar da martaba addinin ku a gaban waɗanda idan kun juya za su yi maku dariya, don su suna ganin ku kanku kun san addinin naku ƙauyanci ne da takura. Anya ku hanyar da kuka bullo mai ɓullewa ce?" Nabil ya murmushi tare da cewa, "Na ji na yi laifi, a yi min afuwa, ba zan ƙara ba. Mu je, kina ji na ko? Jama'a mu kawai suke jira." Bata sake tankawa ba suka jera suka nufi hanyar fita, inda sauran abokanan nata suka rako su har wurin motarsu. Sai da suka shiga suka ja suka tafi, sannan kowa ya nufi motarsa shi ma. A hanya kuwa Nabil ya cika Haulat da labarin abokanan nasa waɗanda suka shirya mashi liyafar da irin karamcin abokanan aikin nasa. Ita dai sauraron shi kawai take, amma idan ta cike yake da bacci dan bata san ma dare yayi ba sai da ta ga sun shiga mota za su dawo gida. Sannan ta dubi agogon hannunta wanda ya nuna mata ƙarfe 1 na dare har da wasu 'yan mintuna a kai. Don haka suna isa a gara take ta isa ɗakinta, don maganin Nabil ɗin ya biyo ta ya ɗan dakatar da ita.
Dan zaman da suke yi a tare da irin yadda yake lallaɓa ta yana shagwabar da ita ya taimaka wa Haulat wurin mantar da tunanin komi sai nashi. Lokaci ɗaya wata irin shakuwa da ƙauna mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Idan Haulat na zaune da shi, har mantawa take akwai wani abu wai shi damuwa a duniya. A yanzu kam tana jin shi fiye da komi a rayuwarta. Cikin wayau da dabara Nabil ke ƙara cusa mata san shi da kuma nuna mata ita kaɗai ce mai iya kwantar mashi da hankali. Bayan kwana 13 da auren Haulat da Nabil, a lokacin kuma sati 2 da fitar da Farida ƙasar waje, wato ya kama kenan ranar da za a fito da ita daga tiyata. Tun da safe Mahmud ya sanar da Dadi zai bi jirgin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙasar Rasha saboda yana son a fito da Farida a gaban shi, amma Dadi ya ce ya saurara sai zuwa gobe tukunna. Mahmud ya dinga yi wa Dadi magiyar ya bashi ya tafi, amma ya hana. A dole ya haƙura ya koma ɓangaren shi ya kulla kanshi. Allah kaɗai ne ya san irin fargabar da ke cikin zuciyarsa a yau ɗin, yana tsoron kada mai afkuwa ta afku da Faridarsa. Bai sake sanin halin da gidan ke ciki ba, amma ita Haulat tana lura da shige da ficen da Dadi ke yi a gidan. Kuma da alama duk shigowar da zai yi a firgice yake yin ta. Kuma bai minti 5 sai ya fita, wani lokacin har da gudu yake fadawa. Gashi Nabil ya tafi ofis, balle ta ji abin da ke faruwa a wajensa. Sai dai shi har lokacin da Nabil ɗin ya dawo bata fahimci komai ba. Don haka ganin har sun kwanta baccin dare babu wani labari yasa ta share ita ma ta kwanciyarta. Duk da dai har a lokacin zuciyarta bata samu natsuwa. Karfe 2 na dare motar Dadi ta shigo cikin harabar gidan. Dadi ya sa waya dinga kiran wayan Nabil wanda ke ta sharar bacci abinsa. Haulat ce ta farka cikin bacci, ta miƙa hannu sannan ta ɗauko wayar da niyyar ta kashe, ta ga sunan Dadi a saman sikirin ɗin wayar. Gaban ta yanke wata irin mummunar faɗuwa. Ta tashi zaune tana bubbuga Nabil ɗin. Da ƙyar ta samu ya farka ba tare da ya buɗe ido ba ya soma tambayar lafiya. Haulat ta miƙa mashi waya tana faɗin, "Dadi ne ke kiranka." Da sauri ya tashi zaune ya karɓi wayar. Hannun shi na rawa ya kara a kunne, "Ka zo yanzu, ina harabar waje." Iya abin da Nabil ya ji kenan ya kashe wayar. Da sauri ya zabura ya miƙe ya sauko daga saman gadon, jikin shi na rawa ya ja jallabiyarsa ya sauko, ko takalmi bai ɗauko ba ya fice a ruɗe ba tare da ya sake kallon inda Haulat take ba. Haulat ita kanta ba ita aka kira ba, amma sai ta tsinci kanta da ɗauko zane da ɗaura saman kayan baccin da ke jikinta, ta saka hijabin sallarta, ta dawo bakin gado ta zauna cike da fargabar abin da zai faru. Nabil ya yi matuƙar razana lokacin da ya iso falon ƙasa inda mai gadi da Dadi suke ƙoƙarin ajiye gawar da suka ɗauko a tsakiyar ɗakin. Har tuntuɓe Nabil ke yi wurin isowa inda suke kafin su da ajiye gawar a ƙasa. Ya sa hannu ya yaye labulen da aka yi wa gawar da likafanin. Idan sai ya sauka akan Farida wadda idanunta ke a rufe, fuskar nan tata wasai tamkar tana murmushi. Nabil ya saki lullubin a firgice, dubi Dadi idanuwan nan a warwaje ya soma faɗin, "Ta mutu? Allah ya yi mata cikawa a jiya, Nabil." Dadi ya maganar jikin shi a sanyaye. Kafin ya rufe baki Nabil ya durƙushe a ƙasa tare da ɗora kanshi akan gawar Farida, ya ƙwalla wani irin ihu mai razanarwa. Har inda Haulat take sai da ta ji sautin ihun nashi, gaban ta yi wata irin mummunar faɗuwa. Ta zabura ta miƙe a rikice ta yo falon ƙasa ba tare da tunanin wani abu ba. A tare da Mahmud suka dinga rigirgen saukowa daga saman matattakalar benen. Shi ya fara isa wurin su Dadi ɗin kafin Haulat ɗin ta iso. Gawar da ke kwance a ƙasa ta daskarar da Mahmud a tsaye ba tare da ya furta ƙala ba. Haulat kuwa tana ƙarasowa ita sai ta ja turjiya a bayan shi tana kallon gawar tana kallon Mahmud. Tamkar a bakin shi ne kawai zai iya faɗin wanda ya mutu. Dadi ne ya ƙarfin halin janye Nabil daga saman gawar. A daidai nan kuma Haulat da Mahmud suka ido huɗu da fuskar Farida wadda Nabil ya yayi wa lallibin. Cak numfashin Haulat ya tsaya wuri guda. Lokaci guda ta nemi yawun bakinta ta rasa, zuciyarta ta ci gaba da buga da ƙarfin gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, Dadi da Momi suka furta a lokaci guda sannan suka inda Muhammad din ya faɗi babu rai. Momi te kan shi ta dafa cikin shi tana kiran sunan shi, amma ina, babu numfashi a jikin nashi ko kaɗan. Momi ta miƙe tsaye ta ɗora hannuwa biyu kai ta fara rushewa da wani irin kuka mai ɗaga hankali. Nan Nabil ma yayo kan shi ya soma girgiza shi yana kiran sunan shi, amma a banza. Nan fa gidan ya ida ruɗewa. Dadi ya ɗauko robar ruwan sanyi guda ya dinga yayyafa mashi a fuska, amma sai ya zuƙo numfashi kamar zai dawo sai kuma ya tsaya cak. Nan fa hankalin Dadi ya ida tashi, ya ciro waya ya kira likitansa, ya yi sa'a kuwa ya ɗaga wayar. Jin abin da ke faruwa ya sa ya ce gashi nan zuwa. Duk da cewa a lokacin tsakiyar ƙarshen dare ne, amma saboda yana ganin mutuncin Dadi sosai a idanuwan shi ya sanya ya zo.
Haulat kuwa kasa kallon wannan tashin hankalin ta, da gudu ta koma ɗakinta, ta haye saman gado, ta ci gaba da dirsar kukan da rabon da ta yi irin tun lokacin rasuwar mahaifinta. Lalle tana ji a zuciyarta ita tafi kowa jin ciwon rasuwar Farida, saboda ita ce mutum ta farko da ta fara nuna mata soyayya tun da ta baro ƙasarsu. Ita ce ta farko da ta fara janta a jiki babu kyama balle tsangwama. Haka kuma Farida ita ce ta farko wurin fito da ita daga duhun kan da take ciki har ta san ita ma mutum ce kuma mai 'yanci kamar kowa. Tabbas irin taimakon da za ta ci gaba da yi mata a gaba dole ta yi kuka. Kuka ya zama mata dole. Rashin Farida a wannan duniya rashi ne wurinta babba. Ta ci gaba da kukanta inda zuciyarta ke jin ina ma Allah ya raya Farida, ya ara mata lokaci ta zo ta ga sun yi aure da Nabil. Ina ma tana raye ta ga alwashin da ta ci ya tabbata. Sai dai kash, Ubangiji bai barin wani don wani ya ji daɗi. Farida ta koma ga mahaliccinta, ta tafi, ba kuma za ta sake dawowa ba, duk da burinta ya cika a cikin duniyar da ta bari har abada. Lalle duniya labari ce, duk yadda kake jin kanka dole wata rana kai ma sai ka bata ko baka shirya ba. Haulat bata iya sake dawowa falon ba har sai da ta tabbata an fitar da gawar daga cikin gidan, sannan ta sauko ƙasa ta fito. Sai dai abin da ya bata mamaki, duk da cewa safiya ce a lokacin, amma falon gidan cike yake da jama'a, da wanda ta sani da wanda ma bata taba sani ba. Wato yan uwan momi da na daɗi da na nesa da na kusa. Duk sai Haulat ta ji ta tsargu. Tana hango momi can tsakiyar mutane tana karɓar gaisuwa, don haka wurinta ta nufa ta zauna, aka ci gaba da karɓar gaisuwa tare da ita. Tunda ta zauna sallah kaɗai ke tayar da ita, ko abinci ba ta iya lasawa a bakinta. Duk kuwa da yadda momi ɗin ta haɗe mata fuska tamkar wadda ta yi mata wani laifi. Da ƙyar Haulat ta lallaɓa har isha'i kafin ta samu ta bar wurin. Zuciyarta cike da zulumi da kuma damuwar abin da ya sa momi ɗin ta canza mata irin haka. Babu abin da Haulat ba ta saƙa a zuciyarta ba, daga ƙarshe kuma sai ta tattara komai ta maida lamarin ta wurin Ubangiji. Tun lokacin da aka yi rasuwar Haulat bata sake sanya Nabil a cikin idanuwanta ba. Ita ma bata neme shi ba, sai da ta dawo za ta kwanta sannan ta fara tunanin inda yake. Ko ya ci abinci ko oho dai. Saboda ita kanta har yau bata sa wa cikin ta ƙwarar abinci ba. Kuma bata jin yunwar, hatta jikinta bai ga ruwa ba illa na alwala. Don haka da ta dawo ɗakin nata wanka ta yi sosai, hatta gashin kanta sai da ta yi mashi shampo ta wanke. Sannan ta fito daga toilet ɗin ɗaure da tawul da kuma wani saman kanta. Ta tsana ruwan da ke ɗiga a saman gashin shi. Ko kaɗan ba ta yi tunanin yin wata kwalliya ba, don zuciyarta cike take da alhinin rashin da ta yi. Don haka wurin wardrobe ta nufa ta buɗe tana ƙoƙarin ciro kayan baccin da za ta saka. Nabil ya shigo falon da sallamarsa, wanda in baccin ta kasa kunnenta da babu yadda za a yi ta jiyo shi saboda muryar shi ta shaƙe. Haula ta ciro kayan ta maida wardrobe ɗin ta rufe, ta jiyo tana yi mashi sannu da zuwa cike da tausayin yadda duk yayi dan wuya, idanuwan nan nashi sun yi zuru-zuru. A wannan rana kam Haulat ta ga tattali da soyayya irin wadda bata taɓa zaton akwai irin ta a doron duniyar nan ba. Don haka tana fitowa lallaɓawa ta ta kwanta saboda irin yadda take jin babu ƙarfi a jikinta tamkar za ta faɗi. Ga wata irin tukar amai da take ji da wani irin juwa, wanda wannan kan bai rasa nasaba da wata irin masifaffiyar yunwar da ke kartar mata 'yan hanji. Don idan bata manta ba rabanta da abinci tun shekaran jiya. Gashi bata jin za ta iya kai kanta falo, ballantana ta je ta samo abin da za ta ci. Wasu irin hawaye masu zafi suka zubo mata a zuciyarta, ta fara ayyana rashin imani irin na Nabil. A ce ya san cikin halin da ya bata amma ba zai iya zuwa ya duba halin da take ciki ba, zai watsar da al'amuranta. Shi kuwa bawan Allah tun da ya tashi wurin ƙarfe 7 yi wanka ya fita wurin zaman makokin. Duk bayan awa ɗaya biyu sai ya shigo cikin gida ya hau sama ya duba ta har ɗakinta. Ko ma kunyar matan da aka tara a falon bai ji ba, haka yake ratsawa ya haye sama, momi na kallon shi. Sai dai baccin da yake samunta tana yi ne shi ya sanya ya samu natsuwa, ya bari idan ya sallah azahar sai ya shiga ya tada ta ita ma ta yi. Sai dai ganin azahar ɗin ta ƙi ta yi ta sa Nabil ya sake tahowa, ya kasa haƙuri ya ɗauki mota ya tafi gidan abinci ya yi mata takeaway. Ɗaya da 'yan mintuna ya dawo ya nufi cikin gidan da 'yan ledoji a hannun shi.